To, ban sani kwamanda ko yana magana akan batu na baya-bayan nan, kalaman da shugaban ya furta a birnin London dangane da cewa yawancin matasanmu ba su fiye tashi su nemi ilimi ko kuma don su dogara da kansu ba, su samu na kansu. To, wannan magana tsaffin dauri sun sha furta ta, musamman in suka kwatanta da zamanin baya inda matasa suke jajircewa wajen neman na kansu. To, amma shi Buhari ya furta wannan, cibiya zame kari, ana ta maganganu.
Yanzu bari mu gaya maka, Hassan Usman Katsina, Allah ya gafarta masa, ɗan sarkin Katsina ne. Amma Hassan Usman Katsina da kansa ana hira da shi yake cewa sai ya je ya yo ciyawa ya sayar, sannan ya zo ya samu kuɗin da zai kashe a aljihunsa. Allah ya gafarta Hassan Usman Katsina, shi ya ringa faɗa a wannan lokaci, ɗan sarki ne shi. Amma sai ya je ya yo ciyawa, sai a zo a sai ciyawar a daddatsa da wakai. Ina ɗan sarki, ɗan gata. Shi sa rayuwar da da ta yanzu ba ɗaya ba ne.
To, ku kwamanda, ya kuka fahimci waɗannan kalamai na shugaba Muhammadu Buhari, tun da dai wasu
Watan abin da na fahimta, ka san sha'anin siyasa yanzu wannan zamani ba siyasa ake akan aƙida ba, siyasa ake akan me zan samu. An samu wasu matasa an ware su, ana ba su kuɗin da bai kashe musu yunwa ba bare ƙishirwa. An same su 5,000, 10,000, suna zuwa watan Facebook da sauran abubuwa.
Kafofin zamanin nan.
Kafofin zamanin nan suna share-share saboda ba sa tsoron Allah, domin waɗanda suka sa su ma ba tsoron Allah suke ba. Kuma waɗanda suka sa sun su ne da suka tsiyata ƙasar nan kaf, suka ragargaje tattalin arzikin, suka ɗebe, suka mai da shi nasu, suka kuma mai da matasan Najeriya bayi, suka mai da su 'yan daba, suka mai da su 'yan shaye-shaye. Waɗannan waɗanda suke kintsa wannan sharrin a ƙarƙashin ƙasa, sannan su ɗora wa matasa marasa kishin kansu talla, su je su sayar a cikin kafofin yaɗa labarai na zamani.
To, dama abin da nake cewa, tun da kai kullum ƙoƙarin ka shine wayar da kan matasa, 'ya'yan talakawa da al'ummar arewacin Najeriya, shine nake so in ji ko kwamanda da akwai yadda ya fuskanci su kalaman shugaba Muhammadu Buhari, amma saɓanin yadda wasu.